Dubban 'yan cirani wanda ƙasar Algeria ta mayar da su zuwa ƙasar Nijar, wanda tun bayan rikicin da ya ɓarke tsakanin Algeria kuma da ƙasashen AES. Tun bayan nan ne suka kama dubban 'yan cirani, musamman ma na yammacin Afirka. An tuturo su nan zuwa Agadez, saura 'yan Nijar ne kuma saura ba 'yan ƙasar Nijar ne ba. Amma ga ƙaracin bayani, sai ku sauraro, kar a manta da alamar like, wanda bai subscribe ba sai ku yi subscribe, da ma zaran mun saki video su gare shi a sauƙaƙe, da ma sauran labaran da muke tafe muku da su.
Mata, yara da maza 'yan tirani su 1,209 rukunin farko da ƙasar Algeria ta koro suka iso Agadez bayan rikicin da ya barke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Algeria, inda daga cikinsu sun gamu da ƙalubale na rayuwa tun daga can ƙasar ta Algeria. Ga dai hirar DW Hausa da wasu daga cikinsu.
Mu ko dalilin koro mu game ne da wannan matsala da aka samu ta halibin jirgin nan. Daga nan ne dai abin da ya tashi. Daman suna yan kayan su kaɗan kaɗan, amma babban matsala daga wannan dalilin halibin jirgin wannan.
An koro mu, an kamo mu, an bubbuge mu, an ƙwace mu na kuɗi, wayoyi duk an ikura sun ƙwace. Taurafet sun kakkare mutane, kai har mutuwa ma ni na ga an kashe mutum a gidan rukule na Taurafet.
Gaskiya kamun nan mai tsanani ake riga yi, ana wahalar da mutane, kuma mutane gaskiya suna mutuwa, ana bugun mutane gaskiya kasan jakuna haka. Bale matsayin an kama ka ana tambaya kai dan Nijar ne ko dan Mali ko dan Burkina, haka ya ka tayar kai. Idan dan Burkina ne ana maka bugu eh dai irin wancan, amma inda zanto dan Mali ne ka ko gaskiya suna bugu haka ne mutane su kuma ya an ka to ga duka ka ga masiya nan duk wanda muka to akwai sun ga ƙwaya uku mana wallahi ba mu ci abinci ba, muna zaune.
A wannan karan abin ya yi tsanani sosai, inda musamman ma 'yan Nijar da Mali suka fi shan wahala sanadiyar matsala da ke tsakanin ƙasar ta Algeria da ƙasashen Mali da Nijar. Firdausi, 'yar jihar Damagaram da ta fara sana'a ƙasar ta Algeria daga baya ta koma bara, ga abin da take cewa.
Muna ganin wulakanci, mazan mu ga su can duk a kakkare, mazan mu a kakkasare. Laraba kihin su suke yi, kama mu suke, sun hana ma wali bir a ƙasar su. Wasu mutanen da yawa a kashi uku, kashi biyu duk da kansu suka karya suka kawo saboda kishin ƙasar mu. Wasu kuwa kamo su aka yi, wanda suke gidajen haya an hana su sukuni, he kana kwance kana barci a ɗaki, a je a buɓɓan ɗaki, a kama ka kai da ɗiyanka, haka za a kamo ka kai da ɗanka, ko wando bai shi ko kushban shi a jikinka a kamo maka shi, kana kuka haka za a saka mota a kai da kai ƙasar ku za a kai ka. An kai ka can, ƴar wayar da za ka yi magana ka ce an kama ka halin da kake ciki sun amshi, dan kuɗin da kake samu aka sa ɗan ɗanka ɗan madara ya sha sun amshi babu.
Kwararowar 'yan tirani baƙi na kawo fargaba ga zaman al'ummar jihar Agadez, kamar yadda Alhaji Ibrahim Mamudu, shugaban kwamiti mai goyon bayan mulkin soji, ya bayyana.
Ita OIM ita ad dalilin ummul qaba'isin da yau a ce ɗan kowace ƙasa an aka kamo shi ta Nijar za a maida shi. Kowa yana da ƙasar shi. Duk wanda aka kama a ɗauki jirgi ko wani abu a kai shi cikin ƙasar, ba dole sai an yi voie terrestre ba. Mu yanzu mutanen nan a nan surtout jihar ga ta Agadas sun hayyaci mutane a irin matakin da tarbiyoyin da suke zawa da su, ba ci ba sha ba kuɗi, banda sata da haɗe da abubuwan da suke ma matanmu da abubuwan da suke mu ba mu ga wani amfanin zaman su ba cikin jihar ga ta Agadas.
A yanzu hakan dai akwai baƙi 'yan tirani da dama da suka yada zango Agadez, sai dai tsayawar baƙin na haddasa matsaloli da dama ga zamantakewar al'umma Agadez, inda sun ka yi kira ga gwamnati da ta tashi tsaye ta magance wannan matsala, in ji Alhaji Abari Morima, ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki fannin shige da ficen bakin haure a Agadez.
Ya kamata a ce lokacin da suke tayya daga Mali ko daga wani wuri suke tayya Alger, kana in ma za a maida ba Nijar ta Nijar za a maida ba. Ba don an ce akwai centre na OIM ba ne ko centre na wani refugee ba ne ake tura ma mutane. Ko da a ce wancan ƙasashe ba su da, kenan kowane kasa ya kamata a ce ya yi da na kiran nake ma hukumomi cewa a ɗaukar mataki ta yadda dai ko da ba a samu aka hana mutane ta yawon Alger ba, wajen dawowa ya kamata a ce a raba.
Bayan wannan rukunin akwai wasu dubunnan matasa 'yan tirani da aka taso ƙeyarsu zuwa ƙasar ta Nijar. Ƙarshen rahoton ke.
Yan maharan ke halaka jama'a tare da kwashe musu dabbobi tare da kuma ƙona musu dukiyoyi. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa na da cigaban labarin.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula na yankin na Tera da ke nisan kilomita 185 da birnin Yamai a cikin jihar Tillaberi ya fitar da sanarwa ne a ƙarshen wani babban taro da ya kira a garin na Tera, inda ya bitar halin da ake ciki na taɓarɓarewar al'amuran tsaro a yankin.
Malam Tsayebu Jibril shine babban magatakarar ƙungiyar ɗaliban garin na Tera, kana kakakin haɗakar ƙungiyar fararen hula na ƙaramar hukumar ta Tera.
Au plan sécuritaire, les attaques perpétrées
Ya ce a fannin tsaro, ƙungiyoyin 'yan ta'adda sun zafafa kai hare-hare kan fararen hula da ma jami'an tsaro. Suna sace masu garuruwa da sauran jagororin al'umma, suna yin awon gaba da dabbobin jama'a, suna karɓar zakka a kusan ilahirin garuruwan yankin na Tera. Halin da muke ciki a yau ya sa rayuwa na neman faskara a wannan yanki namu. Lamarin dai na ƙara ba da tsoro ta la'akari da yadda a baya-bayan nan mutanen ƙauyukan Bangare da Bunga na kusa da garin na Tera ke tattaro irin ya nasu ya nasu, suna barin ƙauyukan nasu a motoci, wasu ma a ƙafa, suna kwarara zuwa garin na Tera a bisa matsin lambar ƙungiyoyin 'yan ta'addan. Halin da muka shiga da kuma yadda hukumomin ƙasar suke yin gum da bakin su ya kai mu ga su ɗora ayar tambaya in har sun damu da halin da Tera ke ciki.
Qui reste nette et sourde.
Ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na yankin na Tera ya kuma yi kira ga mahukuntan ƙasar ta Nijar da sake kawo musu ɗauki domin ceto su daga halin da suka shiga.
Nous lançons un vibrant appel à l'État.
Ya ce muna kira ga mahukuntan ƙasa na koli da su gaggauta ɗaukar matakan da suka dace domin kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro a wannan yanki namu. Domin tsakani da Allah muna cikin matsala. Alhali mu ne a sahun farko bayan juyin mulki da muka kawo goyon bayan mu ga mulkin soja. Da haka muna kira ga hukumar ceton ƙasa ta sojoji ta CNSP da akalla ta ɗauki mataki na tabbatar muna da tsaro domin baiwa al'umma damar komawa harkokinta na yau da kullum kamar yadda saba a baya.
Comme ça se doit.
Wannan matsala ta tsaro a yankin Tillabéri na zuwa ne a daidai lokacin da matsalar tsaron ke ƙara ƙamari a yankin magangamar iyakoki uku na ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso, da ma kuma yadda matsalar take yaɗuwa zuwa ƙasar Benin. Akan haka ne Malam Alkasim Abdurrahman, mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce akwai buƙatar ƙasashen IOS su sake zage dantse wajen tunkarar wannan matsala ta tsaro.
In ka ɗauki abubuwan da ke faruwa tun farkon wannan shekara, wanda kamar kusan wata husa'a ce suke su ƙungiyoyin na ɗauke da makamai na ganin tunkararwar damina, kamar su yi ƙoƙarin da za su yi su samu miyagun makamai har masu cin dogon zango a hannunsu wanda za su iya kasancewa cikakkiyar barazana, kuma akasin abin da suka saba yi wanda suke tafiya bisa motuna ko ƙasa, yanzu an gani suna kai hari cikin motoci cikin waɗannan ƙasashen. Ita kuma a ciki Nijar ta kasance tana tsakiya. Tabbas ƙasashen sai sun ƙara ɗaukan mataki, kuma sai an samu cikakken haɗin kai.
Kawo yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Nijar bata ce komai ba a game da sanarwar ƙungiyoyin fararen hula na ƙaramar hukumar ta Tera. Sai dai a kowane mako rundunar tsaro ta ƙasa na bayyana a cikin waɗansu rahotanni guda biyu a mako irin fama da jami'an tsaron ƙasar ke yi da 'yan ta'adda a yankunan ƙasar masu fama da matsalar tsaro. Gazali Abdou Tasawa.
To a jamhuriyar Nijar ɗin, ɗaruruwan 'yan ƙasar da aka koro daga Algeria sun isa birnin Agadas, inda bayanai ke nuna yadda suka shiga mawuyacin hali lokacin da suke Algeria. Hakan dai ya biyo bayan tsamin dangantakar da aka samu tsakanin Nijar da Algeria a baya-bayan nan. Wakiliyar Mutala Amadu na da ci gaban labarin bayan da ta tuntuɓi.